Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Ba fa za ta yarda ba sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Ta zaro wayarta ta kira Nancy. Sai dai maimakon ta yi magana sai ta rushe da kuka. A'a, lafiya dai? Nancy ta tambaya. Haba Nancy, ina fa lafiya? Ni dai ina jin na kusa mutuwa saboda baƙin cikin matan nan. Kullum ‘yarta sai tasawa take, babu wata alama da ke nuni da mugun abuna na ishe ta. Ya zan yi Nancy, ya zan yi? Nancy ta ce, to Falmata, ni kaina abin nan ya bani mamaki. Ba fa yau ko jiya ake abin nan ba, tsayin wasu shekaru masu yawa, amma an kasa cimma matsaya guda. Anya ita ma uwar yarinyar nan ba tsaye take ba? To in ma tsaye take Nancy, me yasa ita ta yi nasara amma ni kullum jiya yau har yau har gobe na kasa cimma nasara? To me yiwuwa aikinta ya fi namu zafi? Kin san kowa da iyawar shi. Ni yanzu me abin yi Nancy? To ni ma dai na rasa abin yi, don gaskiya na gama ƙura a dakata. Mun je dai inda duk na sani da ma inda ban sani ba, duk mun kewaye amma dai babu nasara. Ina ga ki haƙura kawai. In haƙura baƙin ciki ya kashe ni? To yaya za ki yi? Na rantse da Allah ba zan haƙura ba. Ko guba ce sai na ɗora wa shegiyar 'yar can. To amma idan aka gano ki fa? In ma an gano ni na yadda ni ma a ɗura min gubar in mutu, ba shi kenan ba? To Allah shi kyauta, da dai kin ƙara haƙuri. Bari bana haƙuri. Don ji nake tamkar kina zagin ubana. Sai an jima. Dip ta datsa waya. To masu sauraro, mu koma gidan Abdallah ɓangaren Talatu. Wata ashar ta lalayo ta lafta wa Sadiya da Abdallah. Bar na haka Sharifa. Na ce ki bar na haka, amma kin cuce ni da har kika ji wannan ɗanyen hukuncin amma baki sanar da ni ba sai yau. Ke kin ji tsayarki. Ai baki iya cin ribar zance ba. To wace riba ke ga wannan zancen? Ni ina nan a tsohon gida amma har ya iya gina wa Kilaki sabon gida bayan duk wani arziki da yake takama da shi silata aka same shi. To na rantse da Allah a yau gidan nan sai dai mu ƙone. Ke fa kika gaya min kin gani ita da wani ƙato. Sai da ta gama karaɗa duniya da dadiro kana ya rakito ta aka ɗaura musu aure salon a zo a liƙa min jangwangwama. To an zo wurin wallahi. Sharifa ta ce ki dai bi a hankali. Wallahi ba zan bi ba don ba sakarai ba ce ni. Haka ta wuni tana sababi har Abdullah ya shigo. Ta dube shi a fusace ta ce, sanu ɗan barikin mijin ‘yar bariki, wai kai na haka da kai har ka san irin wannan tsiyar, to ka zo inda aka zarta ka wallahi. Ya ɗaga mata hannu, ya isa dan Allah, kar ki cika min kunne. Ta ware ɗan kwalinta ta yi ɗamara a ƙugu tana mai numfashi tamkar wadda ta yi gudun tsere. A ba dai dambe za ki yi da ni ba. Shi ko zan yi da kai don na rantse da uwata sai an yi wacce za a yi a yanzu. To shi kenan, bismillah. Ya soma naɗa hannun riga ta ce, wace ‘yar iska ce aka ce ka kama wa gida? Ba dai karuwar da take tsallake ƙasa yin karuwanci ba. To ai kai ma ka san ƙarya kenan. Ai ni in dai ban shiga gida mai kyau ba, to ƙarya ce a ce wata karuwa a shawo tafi ni muƙami. Kar fa ka mance digiri 2 ne a kaina. Don haka mu je ka kai ni in ga ‘yar iskar da ka je kuna sheƙe ayarku. To idan kuma na ƙi in kai ki fa, sai me zai biyo baya? Bala'i har da masifa su za su biyo baya. Me yiwuwa kuma dukkansu su ƙare a kanki, ke da kika jawo su. Don haka ban hanya in shige. Ai in ka ga ka sake samun zaman lafiya a gidan nan, to billahi lazi ka yi abin da nake so. Ya ce, ina fatan dai baki manta da dokar daɗi ba, wato duka. To ko babu dokar duka, ai kin san ni ba irin mazan da mace ke tusawa gaba ne, tamkar kin haife ni. To ba zan yi abin da kike so ba. Wallahi sai ka yi ko ba ka so. Zan je in faɗa wa Fatsim. Ta yi sauran haɗe abin da take son faɗa saboda marin da ya gauro mata. Ta kwaso kwakwazo da dai ta ga yana naɗa hannun riga, sai ta kwasa da gudu ta yi ɗaki tana mai da ƙyaure.
Haka ta yi ta auno mishi rashin mutunci, bai kula ta ba. Washe gari ya yi ficewar shi, ita ma ta fice zuwa gidan Inna. Ta kwashe ƙarya da gaskiya ta faɗa mata har da ƙarin gishiri. Ni ba ma wannan ba Inna, ko kin san Sadiya ta zama ƙasurgumar karuwa bayan ya sake ta? Ke Talatu, ba na son sharri, wallahi ko ni ma jiya ƙawata ta kawo min tsegumin wai har da gida ya gina mata. Tashi maza ki kai ni in gani. Ai ni ban san inda gidan yake ba, sai dai ki kira shi Abdullan ki ji. Ta miƙo mata wayarta. Kamo min shi. Aka lalubo lambar shi aka buga mishi ya ɗauka. Inna ta sanar da shi duk inda yake ya zo maza maza, tana son ganin shi. Ya amsa da to. Minti 20 ya iso suka yi kallon ƙuda shi da Talatu. Yanzu Talatu ke faɗa min wani batu. Shin da gaske ne? Menene Inna? Ta dubi Talatu. Ce min ta yi wai ka kama wa Sadiya gida har ma kuna sheƙe aya. Haba Inna, ai na ɗauka ke da jin abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya aikatawa ba kin sani. Ni ban san wannan zancen ba. To kin ji Talatu, ƙila dai ba shi ake nufi ba. Ni dai na san zai yi wuya Abdallah ya aikata irin haka. Ni zan koma. Dama dalilin kiran kenan? Eh to, ai shi kenan tunda ba kai ba ne. Talatu ta cika ta batse. Ya tashi ya tafi ya bar su. Ita ma Talatun ta miƙe, ai bari ni ma in wuce tunda na zo an kware min baya. A'a ba haka ba ne, yaushe zan kware miki baya Talatu? Na nawa kuma? Wai an tambayi tsuntsu yaya sunanka tsuntsu? Ya ce na nawa kuma? Ta tashi ta bar gidan tana surutai. Washe gari sai ga Jibril da ofar aiki wadda Talatu ta bashi ragamar komai. Sai gashi yau Allah ya nufa aikin ya samu. Ta tsalle cikin murna. Kai amma na ji daɗi Jibril, Allah ya biya ka. Sai dai ina tsoron ta yadda za a yi in fara aikin nan ba tare da matsala ba. A'a, to ya rage gare ki, ni ban ga tsiyar da auren nan ya tsinana miki ba. Shin ba ki barin shi ki huta? Kai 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 Jibril, ai ba zan iya barin auren nan ba. Baka san duk yadda aure ya lalace ba, yin shi ya fi barin shi ba? Dama ba wai son mijin ne ba na yi ba, a'a, arzikin shi dai kurum na raina. Amma yanzu ai kaga yana motsawa tunda har ciko ya yi min na sauya mota. Gashi kuma yana gyara mana gida. Ya gyaɗa kanshi, ashe dai aiki ya same ki tun da gashi yau har kina yabon mijinki a gabana. Ba haka ba ne Jibril. Gani dai na yi gara in tsaya in san inda na dosa, amma fa aiki ai babu fashi. To ni dai na wuce sai mun yi waya. Suka yi bankwana. To masu sauraro, mu koma gidan sarauta ɓangaren Yasmin. Ta dubi bararrun gidan sarautar wanda dukkansu mazaje ne majiya ƙarfi. Ina so ku je lambuna ku yi wa fulawoyin nan aski. Na ga sun soma zuba. Suka amsa da to ran gimbiya ya daɗe, an gama. Suka nufi lambun nata suka soma aikin aske fulawoyi, suka aske tsaf. Ganin sun gama yasa suka zauna suna hutawa. Ta ratso lambu don ta ga yadda suke gudanar da aikin. Cikin sa'a ta iske su zaune. A aikin kenan? Allah ya taimake ki, ai mun gama, cewar wani bara mai suna Giɗaɗo. Tamkar ya watsa mata wuta a fuska faɗar hakan da yi. Ɗau ta gaura mishi mari. Wai kai me yasa ne ka raina ni? Na fa kula da kai. Ko aiki na saku, kai ka fi kowa zaƙewa. Allah ya baki haƙuri gimbiya, ba haka ba ne. Ta dube shi fuska a haɗe ta ce, na kula ka raina ni da yawa. A yau za ka gane kuranka. A take ta sa aka ciro mata reshe mai ƙwari. Ta ba wa wani gabjejen bara a cikinsu ta ce ya yi ta dukan shi har sai ta ce a bari. Aiko ƙaton nan ya yi ta jibgar Giɗaɗo tamkar an aiko shi. Sai da ta ga ya bar motsi kafin ta ce a ƙyale shi, ta juya abinta. Ƙaton da ya dukan ya kwashe shi zuwa ɗakinsu don ya ba shi taimako. Sai da Giɗaɗo ya yi sati kafin ya soma motsa gaban shi, yayin da ƙaton ya yi ta ba shi haƙuri a kan dukan da ta sa aka yi mishi. Sati 3 Giɗaɗo ya warware, sai dai baya iya motsi mai ƙarfi. Ta iso sashensu duk suka zube suna yin gaisuwa. Ina jakin nan marar ɗa'a? Sun san Giɗaɗo take nufi, sai suka ba ta amsa da yana ɗaki kwance. Ta ce, maza a tado shi ya zo ya wanke min mota. Aiko kamar ba zai iya ba ranki shi daɗe. Ko in zo in wanke miki, cewar ɗaya daga cikinsu. Ta ce, shi nake so ya zo ya wanke min. Maza taso shi. Minti 5 na bashi don ina son zan fita. Ta juya abinta aka taso shi yana takawa da ƙyar. Ɗaya daga cikinsu ya zo ya soma taya shi wanke motar mai ƙololuwar daraja. Da ƙyar Ya iya wankin motar saboda jikin shi har yanzu bai bar ciwo ba. Saboda ya afo ya kwanta, ta iso cikin takun isa da ƙasaita. Jinan kai ta dako mishi tsawa, ya juya ya zube a gabanta. Wai kai me yasa ka cika yi min gadara ne? Yaushe ne kai isar da zan sa ka aiki har kai nufin wucewa ba tare da na sallame ka ba? To maza buɗe but ɗin nan, akwai kaya na wanki, ka wanke min su. Dama su zan kai wanki. Ya ce, ki yi min rai ranki shi daɗe, wallahi ba zan iya wanki ba. Wallahi ko za ka mutu sai ka wanke su. Ya karɓi kayan ya tafi ya soma wanke su. Duk da rashin ƙarfin jikin shi da yake tare shi, ta kuma hana a taya shi. A jikkace ya yi wankin, sai dai me? Tana duba kayan ta ce ba su wanku ba sai ya tusa. Haka ya tusa ya wanke su duk da bai yi mata a maja ba. Haka ya gama wankin kuma ta hana a bashi abinci a rana, ta kuma yi gargaɗin duk wanda ya bashi abinci a zuwan ya tausaya mishi to zai fuskanci hukunci fiye da yadda tewa Gidaɗon. Bisa tilas kuma suka kiyaye dokar ta. Haka Gidado ya kwana babu komai a cikin shi. Haka dai Gidado ya yi ta fuskantar matsin lamba wanda har ya sa ya ji kamar ya gudu. Duk da in ya gudun bai san inda zai je ba. Koko shi ma ya yi na ‘yar uwar shi Mansura. Amma ya haƙiƙance ba zai taɓa barin gidan sarautar ba sai ya cika burin uwarsu. Sai dai ta yaya alhalin gashi Yasmin ta tsane shi? Ta yaya hakan zai yiwu? Amma dai zai jure sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Sai ya ɗauki fansar abin da aka yi wa iyayensu. To fa kun ji wata sabuwa kuma masu sauraro. Me aka yi wa iyayen nasu? Ashe dama shi ɗan uwan Mansura ne? To mu dai ci gaba da bin 'yar gidan iko tunda muna littafi na huɗu kuma na ƙarshe. To masu sauraro, mu koma gidan Hajiyar da Afra ke aiki. Tana shara da abin shara wanda ake yi daga tsaye. Ya zuba mata ido yana kallo ba tare da ta san yana kallon ta ba. Amma ya kamata ki riƙa hutawa ko? Ta ɗago da sauri saboda ya yi mata bazata. Ta daburce ta rasa abin da za ta yi. Ya karɓi abin sharar ya ce, ki je ki wanka, ya kamata ki daina saka irin waɗannan tsummokaran. Ko baki da kaya ne sosai? Ta yi shiru saboda ita kanta ta soma damuwa da shishigen mutumin nan a kanta, wanda hakan yake shirin jawo mata matsala tsakaninta da maman Amira. Ya sake maimaita abin da ya faɗa mata. Bata dai tanka ba, kanta a ƙasa ya zaro kuɗi ya miƙo mata. Karɓi sai ki samu sutura mai kyau ki saya, don ba na son ganin ki cikin wannan kayan. Ta miƙo hannu za ta karɓa kuɗin. Carab ta ji an warce kuɗin, su duka suka juya don ganin wanda ya warce kuɗin. Maman Amira ce fuskar ta a murtuƙe. Me matsayin kuɗin nan da ka bata? A matsayin kuɗin aikinta ko a na me? A zuwan kyauta na bata, ya faɗa shi ma da son nuna ƙwanjin shi na mai gida. Amma a wane dalili za ka ware ta ka yi mata kyauta irin ta wannan kuɗin ba tare da ka bai wa Inno da Rakiya ba, ko don ita ta kasance kyakkyawa? Kin bari kin ga ban ba su Innon ba? Ta dubi Afra. Wuce daga wurin nan, ta faɗa tamkar za ta kawo duka. Da sauri Afra ta wuce, don Allah ya sani tsoron maman Amira take. Ta dube shi, na rasa abin da ka gani wurin yarinyar nan da har kake bibiyarta. Sai dai kai da kanka ka san mafarki kake. Ba 'yar aiki ba ko isassar mace. Ai ba ta da muhalli a gidanka bare wannan 'yar ƙauyen wadda aka halicce ta don ta zo ta yi min bauta. Kana ga zan saka ido in ƙyale? Ya kamo hannunta, wai me yasa ne Badiya kika faye zafafa wa kanki lamarin kishi? Ta ce, laifina kake gani? A'a, gani na dai ni baki ji ta bakina ba akan yarinyar nan. Ai ko ban ji ta bakinka ba, ai ido ba mudu ba amma ya san kima. Kuma wani irin halinku ne maza ban sani ba. Duk tsallanka dai ai ba zai wuce ka ce min son ta kake ba. Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ko a mafarki. Ya ce, ba zan ɓoye miki ba Badiya, tunda nake ban taɓa ganin macen da ta burge ni ba irin Afra. Duk da yarinya ce amma wallahi son ta nake ji tamkar wutar daji mai mamaya. Ta dube shi baki buɗe. Baka taɓa jin son wata mace irin ta ba? Na shiga uku ni Badiya. Me ke shirin faruwa da ni? Kar dai na ɗauko ruwan dafa kaina. Ba haka nake nufi ba Badiya. Haka kake nufi mana. Sai dai ka sani wallahi ba zan taɓa yarda ka cuce ni, ka zalunce ni ba. Me yasa ba za ka faɗa min ba ni da wani amfani gare ka ba? Ka bar ni na zame maka matsala.
Duk yadda ya so ya fahimtar da ita abin ya ci tura. Bai taɓa ganin haukan Badiyya ba sai yau. Bisa tilas ya zuba mata ido. Kwana biyu kowa ya kasa gane kanta, yayin da Afra ta hasaso komai ba zai wuce a kanta ba. Tsayin lokaci ba su haɗu da juna ba, sai hakan ya yi mata matuƙar daɗi, don ta lura yawan haɗuwarsu da shi matsala ce. A zatonta matsala ta shige. Tana zaune tana kwance kanta wanda ya daɗe ba ta yi kitso ba. Bata ankara ba ta ga inuwar mutum. Ta ɗago da sauri inda ta gan shi ya zuba mata ido. Ba dai kitso zaki ba? Ta gyaɗa kai cikin tsoron kar maman su Amira ta gansu. To in za ki yarda taho mu je, ga maman Amira can za ta je salon, ba sai in sauke ku ba? Ta ce, a'a ku je na gode, ai ban taɓa zuwa salon ba. Sai ki fara yau, maza ɗauko mayafinki mu je. Ya faɗa yana duba agogon shi. Ka yi haƙuri don Allah. Menene abin ba da haƙuri Afra? Ki zo mu je mana, ya faɗa fuskar shi ta soma haɗewa. Ba don taso ba ta biyo shi. Tana cikin mota ta gansu tare. Mamaki ya kama ta, takaici ya hana ta magantuwa. Ta ga Afrar ta shigo motar, ya ja suka iso wurin salon ɗin. Abin da aka yi mata shi aka yi wa Afra, ya kuma biya kuɗin suka dawo gida. Ta cika ta batse, ta dube shi ta ce, Abdul, na gaji da cin zarafin da kake min. Idan gajiya kai da ni, ba sai ka faɗa min ba? Ni na isa in gaji da uwar gidana? Kawai dai Allah ne ya jarabce ni da son yarinyar nan. To ka aure ta mana, ni kuma ka sauwaƙe min. Ya ce, a'a haba, ki dai yi haƙuri. In na aure ta, ai ba zan ba ta ƙofar ta raina ki ba. To da kyau, in ma ka ganni a gidanka ka ce ta raina, zan bar maka gidanka sai ka ji daɗin aurenta. Ta dire mishi Hanan da Amira, ta ja mayafi ta yi gaba abinta. Baki buɗe yake kallonta har ta fice ta bar shi da yaran. Ya rasa yadda zai, shin binta zai ko ko ya ƙyale ta? Kawai ya ƙyale ta tunda ba korar ta yi ba. Ya kwashe su Hanan da Amira ya kai su wurin Afra. Ya ce ta yi musu wanka, ta ba su abinci, ta ma bar su a wurinta. Tsayin kwana 7 bai bi sawun Badiyya ba. Rana tsaka sai ga ta ta dawo don kanta, sai dai ta shigo a dubu. Ba za ta taɓa bari hakin da ta raina ya tsole mata ido ba. Haba da Allah, ‘yar aikin me da har za ta bari ta nemo kawo mata tarnaƙi har gidan aurenta? Ai wannan abin kunya ne. Kuma faɗuwa ƙasa warwas. Ba zai yiwu ba wallahi. Ta ɗauko ruwan dafa kanta, ta kwaɓe mayafinta ta wurgas. Ta so a ce ta iske Abdul don a yi mutuwar kasko. Da sauri ta nufi inda Afra take, tana kwance tana bacci. Ta ƙare mata kallo, sai a lokacin ta yi nadamar barin zankaɗaɗɗiyar budurwa irin wannan a gidanta, kuma gaban mijinta. A zahiri ba duka mata suka samu rabin kyan Afra ba. Kai a daɗe ma ba a samu shigenta ba. Wani takaici ya zo mata wuya. A take ta damƙo wuyan Afra kafin ta yi ɓarin makauniya da ita ta watsar. A gigice ta fasa ƙara, ta bi ta da duka da belt, sai da ta biyo ta har waje. Ke har kin isa ki shiga tsakanina da mijina? To yau za ki bar gidan nan, in dai ba da kuɗin ubanki aka gina shi ba. Ta watso mata kayanta. Tambayi ta cuce ni da ta kawo min ki, ashe baƙar ashana ce. To maza ki bar gidan nan, in ko ba haka ba wallahi zan nakasta rayuwarki a banza. Ta kwashe kayanta da ta watsu. Hawaye na bin idonta, ga jikinta duk yayi bororon duka. Haka ta fice daga gidan ba tare da ta san inda ta dosa ba, ba ta san ta inda suka biyo ba, bare ta yi ƙoƙarin komawa ƙauyen wurin Baba Delu, kuma ma da wane kuɗin za ta koma ƙauyen. Haka ta yi ta bulayi a kan titi ba tare da ta san wurin zuwa ba. Har duhun dare ya kawo ba tare da ta san inda ta nufa ba. Ta samu wani wuri ta zauna ba tare da ta san dandalin 'yan shaye-shaye ba ne. Tsoro ya cika ta ganin dare ne. Can wani ɗan maye ya zo a bugen shi yana layi ya soma yi mata wasu zantuka marasa kai. Ba ta aune ba wasu zugar suka duru. Da gudu ta nemi guduwa amma wani yaro ya bi ta. Cikin sa'a ta kai ƙasa inda shi kuma ya soma ƙoƙarin kai hannu a kanta. Wata ƙara ta ƙwala amma da yake wurin babu yawaitar jama'a, babu wanda ya zo ba ta ɗauki. Da azama ta tashi ta karta a guje yayin da bi bayanta ta ratsa titin ba tare da ta ga motar da ke tahowa ba. Da ƙarfi aka taka birki ya fito inda ta koma bayan shi tana gunjin kuka. Shi ko wanda ya biyo ta sai ya baya ya dube ta. Yarinya ƙarama me ya kawo ta wannan wurin? Ke me ya kawo ki nan? Ya faɗa fuska a murtuƙe.
Biyo ni suka yi, ka taimaka min don Allah. Me ya kawo ki wannan hanyar a irin wannan lokacin? Kurata aka yi, ni kuma ban san inda zan je ba. Daga ina kike ne? Aiki aka kawo ni, shine mai gidan ta kore ni. Don Allah ka taimake ni, ka fidda ni daga nan. Ganin yadda take a tsorace ya tabbatar mishi da gaskiyar abin da ta faɗa. To ɗauko kayanki ki shigo mota. Ta ɗauko kayan ta shiga motar, ya ja suka bar wurin. Ganin mutumin ya ɗan kwana biyu shi yasa bata kawo zai cutar da ita ba. Gidan shi ya zarta na maman Amira kyau da girma nesa ba kusa ba. Kai tsaye suka shiga tana biye da shi. Matar gidan da yaran gidan kowa na falon suka shiga. Yaran suka dube ta a ɗage. Daddy, wace ce wannan? ‘Yar uwarku ce, ya ba su amsa. Sai suka shiga zuto baki gaba suna tashi suna barin wurin. Babban su mai suna Aliyu ya zuba mata ido. Daddy, daga ina take? Amma kamar na santa, ya faɗa da fara'a a fuskar shi. Ita ko madam ɗin sai wani cin magani take yi. Daga ina ka kwaso mana wannan jagaliyar? Ya dubi Aliyu. Raka ta ɗakin su Fadila ka ce su bata ruwa ta wanka, su kuma bata abinci. Aliyu ya karɓi kayan ya yi gaba, ta bi shi a baya. Ya dubi madam ɗin, haba mai Nancy, ‘yar aiki ce fa na kawo miki, kike ta cin magani. ‘Yar aiki kuma? A ɗakin yaran gida? Ya ce, to baki ga tsararsu ba ce ba? A take ya zayyane mata abin da ya faru. To amma ai ba ka yi dace kai ba, sai ka barta a inda ka ganta. Mutumin yau har wani abin yarda ne? A'a, ba zan barta ba, domin kuwa ban san abin da zai faru da ita ba. To ai yayi kyau, tashi ka bar min ɗakin. Washe gari ya sanar da Afra ta yi zamanta a nan, in ya so sai take aikin, sai ake biyan ta. Ta ji daɗi sosai, sai ta ji dattijon tamkar mahaifinta saboda kyautatawar shi. Sai dai ta kula albasa ba ta yi halin ruwa ba, matar gidan da 'ya'yanta ba su da mutunci. Sai dai shi baban nasu ba ta ga komai a idon shi ba, face fara'a da dariya. To masu sauraro, to ko yaya za su wanye a nan kuma? Mu bi 'yar gidan iko dai. To masu sauraro, mu koma ɓangaren Abdallah. Bayan mai da aurensu da aka yi, sun samu yara har biyar. Duk yadda suka so su ɗauko yaransu da ke ƙauye wurin Babu Delu, sai su tuna da son tserar da rayuwar aurensu ga Inna, wanda har zuwa yanzu bata san sun mai da aurensu ba. Sai dai tana zuwa ƙauye tana dubo yaran, don haka ma ta san da an kai Afra aikatau. Ita ma ta goyi da baya, saboda Baba Delu ta bata wani abu a cikin kuɗin da tambayi ta ɗan mata. Sai dai ko da wai bata faɗa wa Abdallah Afrar na wurin aikatau ba, don ta san ba zai yarda ba. Talatu kuwa an kama aiki babu ji babu gani, har ta ɗauki 'yar aiki na kular mata da yaranta biyu da ta haifa, Abbas da Munira. Ita ma Abdallah ya gyara mata gidanta tsaf, saboda yanzu dukiyar shi ta kai ya yi sharar ban mamaki, shi yasa aikinta baya gaban shi. Hakan da innar shi ta gani yasa ta yanke shawarar dawowa gidan nashi da zama, a cewarta tunda ba ta da sauran wani yaro a tare da ita. Abdallah bai ja ba, ya ce ta kwaso kayanta ta dawo ɗin. Lokacin da aka kawo kayan, Talatu na wurin aiki, sai dai dawowa ta yi ta ga Inna a ɗayan ɗakin nan. Ta ce, "Ah, yo Inna, nan kika dawo ne?" Ta ce, "Eh, wai saboda na ga bani da sauran yaro a gabana tunda na yi wa Aminatu aure." Tabɗijan, ki ce kin zo ki saka min ido kawai dai. Tunda kin ga yanzu ina jin daɗi bayan kin mance da wuyar da na ci. Haba Talatu, me kuma ya kawo wannan maganar? E mana, in ba sa ido ba kina wurinki kuma komai ba a rage ki da shi ba, shine sai da kika kwaso jiki don dai tsegumi? To ai sai ki zo mu zuba kishi da ke, tunda kina ji ba za ki iya yin kumallon shi ba. Ta shige ɗakinta ta bar Inna baki a hangame. Tsayin lokaci zaman babu daɗi, domin kuwa Talatu ba ta da daɗi ko da gishiri. Haka dai Innar ta yi ta haƙuri da halinta, kullum cikin gaya mata baƙar magana da buri take, wai ta saka mata ido. To babu yadda za ta yi da ita, nan gani nan bari wallahi. Ita ko Innar mamakin Talatu take yi da yadda take zagewa ta ci mutuncinta. Ta mance yadda ta yi mata yaƙi har ta sa Abdullah ya saki Sadiyar domin ta. To masu sauraro, mu koma gidan Anti Kwalba. Anya ko da nasara a aikin nan? Kai, babu wata nasara wallahi. Tarkon da na ɗana wa mutumin can ya tsallake shi. Ai dama sai da na faɗa maka ƙuda tun farko, lamarin aure abu ne mai girma. A bar Allah da lamarin shi. Don menene kake son shiga hurumin auren yarinyar nan?
Ka ji da zunubin da ke kanka mana. Ya ci a ce ka gane Sadiya, Allah ne ke ƙetarar da ita daga tarkonka. Yanzu ka duba fa, sharri ka so ka ƙulla wa mijinta don ka samu cikar burinka, sai gashi Allah ya ƙetarar da shi, amma duk da haka baka saduda ba. To ina mai tabbatar maka da idan har ka sake ƙoƙarin kai hari ga matar da Allah ne ya tsare ta, to shi Allah zai kama ka kuma ba za ka sha ba wallahi. Ya ce, yanzu Kwalba, me kike gani a kai? Abin da nake gani shine ka koma ka maida mishi kuɗin shi da ka damfare shi, in ya so sai ka bar mishi matar shi. Saura ko ya rage naka, ko kai abin da kake ganin shine mafitarka. Zan yi hakan insha Allahu. Ba matar wani ba, ko bariki na jingine ta da yardar Allah. Allah da ya sa har zuci kake faɗar haka, don mu mun saba ganin kes irin wannan. Ai bariki ba shan sigari ba ce da ake bari lokaci ɗaya. To ki rubuta ki ajiye Kwalba, daga yau da ikon Allah na bar bariki. Komai mutum zai yi Allah zai taya mishi, alkhairi kurum ke zuwa daga Ubangiji, akasinsa kuma daga kai kanka ne. Allah ya kyauta. Mu dai muna nan ba yanzu ba, lokacin tubar mu bai yi ba, wataƙila sai nan da shekaru 50 ko 70. To Allah ya kawo lokacin shiryuwar taku. Ni dai daga yau ba za ma ki sake ganina a gidanki ba. Kwalba ta yi shewa a hayye. Allah na kowa, annabi na mai rabo. Kai su kuda ustazan duniya. To masu sauraro, mu koma ɓangaren Waziri Zayyanu. Boka, na zo ka bani aikin da ka bani tun farko, na ce ba zan iya ba. To yanzu zan iya, don na lura Abida ta sha gabana, na kuma rasa ta yadda zan tuna mata kuskurenta tun farko. An gama waziri, tsinannen Allah, don mu babu wanda ke zuwa wurinmu sai tsinannu irinku. Ba dai sarauta kake so ba? Ita nake so arne, tsinanne. Zan yi komai don in ga na zama sarki. An gama, abin da nake so da kai shine ka je ka buɗe sabon kabari, ka yanko min al'aurar mataccen, mace ko namiji. Duk wanda ya samu da shi zan yi maka aikin. Don haka tashi maza maza, gobe nake so ka kawo min. Waziri ya zura wa boka ido. Ta yaya zan iya aikata hakan? Ina laifin ma a ce na mai rai ne ba matacce ba. Shirin nashi ya yawa har bokan ya daka mishi tsawa. Ko ba za ka yi ba ne? Zan iya mana boka. Ko dai na ce ba zan ba da kuɗi a yi min wannan aikin ba? Tashi ka je tsinanne, tunda da sauran imani a tare da kai. Ai mu ba mu yau masu imani aiki. Sai da na cefanar da imanina, komai fa kace sai na yi shi, matuƙa zan samu abin da nake so, wato sarauta. To tashi zuwa gobe ka zo min da abin da na buƙata. Ya miƙe ya bar bokan. Sai dai Allah ya yi shi da shegen tsoro, don haka yake ganin girman aikin, amma dai ya haƙiƙance. Lallai duk rintsi duk wuya gobe sai ya kai abin da boka ya buƙata daga gare shi. Washe gari ya nufi makabarta da fatan samun sabuwar gawa. Da isarsa kuwa ya iske an gama binne wata mata. Ya dubi kabarin wanda ya ƙara mishi kallo saboda kar a samu akasi. Ya juyo gida inda ya iske ɗan shi Haris na zaman dakon dawowar shi. Ya aka yi ne Haris? Abba, dama ina so in sanar da kai ka yi wa mai martaba magana, idan bai yi wa Yasmin miji ba to ni dai ina son ta. Waziri ya bi shi da ido a cikin zuciyarsa ya ce, shin idan aka bai wa Haris Yasmin bai samu damar da ya daɗe yana jira ba? To amma kuma samun Yasmin ɗin fa ba shine samun sarautar ba. Me ya mafitar? Ka bari za mu yi magana da shi Haris, amma na ji daɗi idan har hakan ya tabbata. Bai tsaya ba ya nufi Sarki Abdulrahman da batun Haris, sai dai sarkin ya sanar da shi tuni an ba da Yasmin ɗin ga ɗan gidan Ciroma wato Yasir. Waziri bai nuna damuwar shi ba saboda ya san abin da yake kullawa, don haka ya sanar da Haris ɗin abin da sarkin ya faɗa. Sai dai shi Haris ɗin bai ga ta yadda zai yi haƙura da Yasmin ɗin ba saboda tana cin shi da yaƙi da ƙauna. Da dare Waziri ya nufi makabarta ya soma tonon kabari. Cikin daƙiƙa ya gama abin da ya kawo shi, ya juya gida. Washe gari ya isa gidan bokan ya dire mishi abin da ya buƙata. Ha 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 ha, ya ɓarke da dariya. Lallai ba ka da imani waziri, tun daga shi ka kawo. Ka je zuwa gobe ka dawo kafin na gama aikin. An gama arne tsinanne. Da haka ya juyo gida inda yake jin shi ma ya zama sarki ya gama. Washe gari ya koma ya amsa shirkarsa wadda a ranar ya soma banka aikin shi. Cikin sati ɗaya tal sarki ya kwanta ciwo marar kai wanda aka rasa kanshi. Cikin sati aka ɗauki sarki zuwa babban birnin Madina don yi mishi magani.
An yi maganin amma abin ya ci tura. Bisa tilas aka dawo gida da shi aka zuba sarautar Allah ido. Waziri shine kan gaba wurin komai. Ba wai babu ci gaba a zuwansu Madina ba. A'a, yana da hana duk wani taimako da ka iya kawo sauƙi zuwa ga sarkin ta hanyar ƙin badawa. Idan magani ne zai yi kamar ya bashi, amma ba tare da ya bashi ba. Don haka ko a gida shine akan komai. Kilishi ita ma ta sanar da Ciroma, wanda ya zamo shine mai ɗan dama-dama a cikin 'ya'yan 'yan uwan sarkin. Shi ma ya zo aka soma jinyar da shi. Wani abun ma shi ke ba wa sarkin maganin. Abida hankalinta ya yi matuƙar tashi, domin kuwa tana hasashen wani abu daga wazirin. Ya iske ta da dare yana kaɗa yatsu. Abida matar sarki, kin ga aiki na ko? To kaɗan ya rage in ɗare gadon mulki. Domin kuwa na kusan ganin bayan ku ke da ‘yarki da kuma mai gayya mai aiki wato sarki, sai ki shirya komawa kufan gidanku. Ya juya ya fita a rikice. Ta zari wayarta ta kira wayar Malam Dabo, ta zayyane mishi abin da ya samu mijinta, ya taimake ta da maganin da zai samu sauƙi. Ya ce, to babu komai Abida, garzayo da sauri in baki magani. Da sauri Abida ta fice zuwa gidan Malam Dabo. Ya zuba mata ido, shin me yake damun mijinki ne haka? Wallahi ba zan iya sani ba malam, sai dai ina zaton saka hannu ne. To bari mu gani. Ya jawo faifai da yashi a kai, ya soma yin zane. Ya duba sannan ya ce, Abida, an yi mishi asirin da zai mutu kusa-kusa. Idan kuma bai mutu ba, to zai sha wuya ba tare da ya san wanda ke kan shi ba. Don haka zan sa a ɗauko asirin a lalata shi. Sai dai aljanin da zai aikin shine mai shegen son daɗin nan. Yanzu haka ma ya ce babu matsala in dai za ki ba da. Wallahi zan ba da malam, me yake so a bashi? To ai ina ga waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ki shiga ɗakin can sai in kira miki shi. To bari in shiga. Ta shiga ɗakin inda Malam Dabo ya bi ta. A ɗakin a take ya ji wani iska na shigowa. Duhu ya biyo baya. A take ta gane abin da aljini yake so. Malam Dabo ya bata magani wanda za a ba wa sarki. Abida ta dawo gida ta soma ba wa sarki magani. Cikin ikon Allah sarki ya soma dawowa hayyacin shi. Cikin kwana 7 sarki ya warke ras, inda Waziri Zayanu ya koma wurin boka don a sake mishi sabon magani. Ya aka yi ka bari har aka ɓata aikin nan? To zan baka aiki na ƙarshe wanda idan ka bari aka ɓata shi, daga ni har kai za mu haukace. Idan kuma muka haukace babu ranar warkewa sai idan ɗayanmu ya mutu. Idan ko hakan ta faru to ni zan kashe ka don ba za ka ja min a banza ba. Waziri ya zaro ido, a'a ba zan yi ba. Ai baka isa ba, idan ma baka yi ba haukan dai shi za ka yi shi. Gara ka yi kawai, in an dace shi kenan, in ko ba a dace ba sai kai ka kwana a ciki. Amshi wannan maganin ka je ka samu jarirai guda 5 waɗanda ba su yi kwana 5 da haihuwa ba, ka yanka su, jinin ka haɗa da wannan maganin, ka shafe jikinka da shi, sauran kuma ka shanye kafin ka fito tsirara. A tsakiyar dare ka kewaye gidan sarki sau 7, kana yi kana kwala mishi kira, kar kuma ka yarda wani ya ganka. Idan har aka ganka to ka jawo mana sharri da bala'i. Sai ka kiyaye, tashi ka je, ko a faɗi ko a ci riba. Boka, yanzu ta yaya zan iya fita a tsirara duk da dare ne? Ba sarauta kake so ba? Eh, ita nake so. To tashi ka je, tsinanne mara imani. Waziri ya taho da zulumin yadda zai yi ta kiran sarkin ba tare da an gan shi ko an ji shi ba. To masu sauraro, maji magani wai an binne tsohuwa da ranta, kai da kamar wuya kam.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.